Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, barkanmu da yamma a daidai wannan lokaci. Yau ma mun zo da sabon bidiyo ne dangane da launchpad da Binance za su sa, wanda a yau sauran sati ɗaya insha Allahu da 'yan wasu awanni. Wanda duk wanda yake cikin Binance, wanda ke trading a Binance, so ya san fa'idan da ake samu, ko kuma ya san riban da ake samu a cikin launchpad. Wanda duba da yanayin da suke coins, sannan kuma zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci insha Allahu, idan Allah ya hore ma, za ka mallaki riba ba ɗan ƙanƙani ba. Wannan coins ɗin wanda muke magana shine SS Lazio, wanda wannan duk wanda ya san SS Lazio ya san club ne na ƙwallo, wanda kuma yanzu maganar da ake tana daga cikin, kamar yadda kuka kalla, gashi nan, "Binance Fan Token Platform is live." So wannan maganar da kuke kallo, wannan gaskiya ne. Duba da irin yanzu, bari an bada misali, kun gan shi, wannan shine coins ɗin da muke magana a kai, wanda duka total supply ɗin shi guda biliyan na kamar biliyan 4 ne. Sorry, guda miliyan 40 ne. So amma za su sake shi akan dala ɗai-ɗai, wanda in sha Allahu idan muka lura da duba da yanayin da aka saki wannan, a dala za a sake shi, ma'ana USDT kenan. So kamar yanzu bari misali ku gani, wannan beta ɗin da kuke kallo an sake shi a 0.000138 a wannan BNB kenan. Wanda yanzu idan muka lura za ku ga yadda yake duka da launching ɗin shi da kuma yanayin yadda yake a kasuwa insha Allahu. So wannan shine abin da ya kawo mu kuma muke ƙara ba mutane, al'umma shawara, duba da yanayin yadda ake samun riba ba ƙanƙani ba a cikin irin waɗannan coins wanda ake sake su a launchpad. Wanda idan kuka kalli wannan gaba ɗaya, gashi nan duka duka yaushe aka sake shi, da sake shi duka ina ga bai wuce 'yan kwanaki ƙanƙani ba. So kun gan shi ko? Duka bai wuce sati ɗaya da sake shi ba, wanda an sake shi a 0.17 ne, amma sai da ya rating 4.75 US dollars. So kun ga wannan ba ƙaramin wani riba ba ne, wanda yana da kyau a ce duk irin waɗannan idan za a yi launchpad ɗin nan, to mu ƙoƙari mu mallake shi, duba da yanayin da ake samun riba gaskiya. So wannan kamar yadda nake muku magana ba kowanne ba ne, gashi nan Lazio Fan Token, ma'ana SS Lazio, wanda idan da za ku shiga cikin Twitter handle ɗinsu insha Allahu, so za ku ga yadda tsarin yake, ko in ce za ku ga yadda club ɗin take tafiya, wanda yake ba wani abu nan ba ne, ba wata sabon club ba ne kamar yadda wasu za su yi tsammanin cewa ko sabon club ce. Wannan club ce wanda take ya wuce yadda kuke tsammani, kuma kamar yadda za ku kalla a cikin da idon ku, za ku gane adadin followers ɗinsu na cikin Twitter insha Allahu kamar yadda nake magana. Wannan shine sunan club ɗin, SS Lazio. So kun gan shi abin da zai buɗe muku. So ga su nan, wannan official S Lazio ne. So kun gan shi suna da followers 593,000 followers. So wannan club ne kamar nake muku magana, wanda yake club ne wanda take ba ƙaramin club ba. Duba da duk wani ɗan kallon wasan ƙwallo, to insha Allah ina ga zai sani. To yana da kyau gaskiya a ƙoƙari mu mallaki wannan coins ɗin kamar yadda nake mana magana. Wanda insha Allahu duk wanda ya ƙoƙari ya mallake shi, to muna sa ran in Allah ya yarda zai samu alheri sosai, ba wai kaɗan ba. So wannan abin da ake buƙata, yana da kyau kowanne ya tanaji BNB ɗin shi kamar yadda kuke kallo. So wannan shine abun nan ɗin shi kamar yadda nake mana bayani. So idan mutum yana da buƙatan website ɗinsu, so zai iya shiga domin ya bi ƙara bincike a kai. Amma abin da ake magana, ko in ce babban abin da nake ba da shawara shine gaskiya duk coins da za ku ga an sa shi a launchpad, so yana da kyau mu ƙoƙari mu dinga mai da hankali a kai. So kun ga wannan ita ce club ɗin Lazio. Wannan ƙwallo ne kamar nake mana magana. Gashi nan ta buga ƙwallo da Inter Milan. Ok, za ta buga 16 ga watan 10 da muke ciki. Amma idan kuka kalli ƙwallayen da ta bubbuga a baya, so club ce wanda take tana da ƙarfi sosai, duba da yanayin yadda wannan in kun lura kamfanoni ne, ma'ana partners ɗinsu, ga su nan kamar yadda kuke kallo. Wanda kowanne a cikin kamfanonin partners ɗin nan kaɗai ka je ka ɗauka ka bincika, insha Allahu za ka ga ba ƙaramin abun nan yake ba. So kamar yadda nake mana magana har kullum, idan kai sabon zuwa ne cikin wannan YouTube channel ɗin, so muna roƙo da kai danna mana liking, sannan ka danna subscribing, domin duk sanda muka uploading bidiyo ka kasance tare da mu insha Allahu.
Wannan shine babban riban mu da riban ka in sha Allahu, domin muna fatan duk abin da zamu sa ya zama na cewa ka amfana, ko in ce ka gani ka kuma koya, ko in ce ka san yadda ake yin shi. So shine babban riban abu. Amma duk abin da zaka shiga ba tare da a ce ka san yin shi ba ko ka iya ba, so ni ina ga idan ka kira shi da banza ba matsala ba ne. Saboda duk abin da zaka zo ka yi ba ka iya abun nan shi ba, so yana da kyau a ce ka ƙoƙari ka yi tambaya. Idan kana da tambaya ko kuma ƙarin wani bayani ko kuma ba da shawara, so kana iya yin ajiye comment a cikin abun nan, ko kuma kamar yadda muke yi muna sa YouTube channel, akwai Telegram group in sha Allahu wanda mutum zai iya abun nan ɗin shi. Zai iya join, kuma in Allah ya yarda yana daman da zai iya tambaya kamar yadda kuke kallo. Wannan dai kamar yadda kuke kallo duka duk ƙarin bayani ne akan wannan Binance Fan Token ɗin nan, wanda ba wani ba ne wanda kuke kallo shine Lazio, wanda nake mana maganan cewa in sha Allahu a cikin sati ɗaya za a nan da sati ɗaya in sha Allahu za su yi launching ɗin shi. So yana da kyau gaskiya mu mai da hankali, ni da kai da su da ke, domin duk wani wanda ɗan crypto yana da kyau ya fahimci cewa me launchpad ɗin nan ma dai tukuna. So amma gaskiya duk abin da kuka an sa shi a launchpad, so maganan gaskiya ba ƙaramin abun nan ba ne. So kun gan shi. So duk sanda ka shigo Binance ƙoƙari ka mai da hankali a wuraren in so samu ne kafin kai komai, domin duk idan aka ce akwai wani sabon coins, so in sha Allahu za ka iya gani. Idan aka ce akwai wani sabon coins a wurin wanda in Allah ya so ya yarda za a iya sa shi, to in sha Allah ina ganin za ka iya mallakan shi kamar yadda nake magana. Saboda in dai kana shigowa kana ganin update, so in sha Allahu na san za ka mai da hankali a kai domin ganin cewa kai ma ka ɗan samu abin da kake da shi. So wannan kamar yadda kuke kallo gashi abin da nake so ku fahimta. To kun gan shi ko, get your BNB ready to participate. So abin zai fara subscription period kamar yadda kuke kallo gashi nan 21 ga watan 10 ƙarfe 7. So amma nan ƙarfe 7 yana da so samu ne ka la'akari ko kuma ka mai da hankali akan wa'incan sauran awanni kamar da kuke kallo gashi nan sati bakwai, kwana 7 da awa 13 da minti 20 da wasu abubuwa gasu can wanda suke da. So final token za a yi distributing ɗin shi ne a 21 ga wata, wanda yake kwana ɗaya ne kawai. Duka abin da ake magana in ka lura za a fara ƙarfe 7 ne zuwa 11. So a nan ba zan iya tantance muku da cewa eh 7 na safe ne ko na rana ba ne, gaskiya bani da ikon da zan iya fahimtar da ku haka. Kuma saboda ni ban sani ba gaskiya. So bana so ya zo muku ƙarya akan abin da ban san shi ba. So kawai dai abu mai muhimmanci shine ka yi ƙoƙari ka mallaki BNB ka domin kai ma ganin in sha Allahu a ce ka ɗan ɗasa a cikin wannan launchpad da za a yi. So ina ga in sha Allahu a nan zan dakata wannan bidiyon, sai kuma wani bidiyon na gaba in sha Allahu inda rabo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.